Za ku ji yadda ulcer ta hango azumi ta taho, ita ma ta fara tashi.
Ina neman magani, ina ɗan sha akai akai saboda larura, ka san ita sai da magani. Idan kai maganin kai maganin, to sai ta ɗan kwanta.
Masu maganin gargajiya ma sun ajiye tallan maganin sanyi a loudspeaker, sun fara na ulcer tunda maganansu ake a yanzu.
Gaskiya shi ulcer abin da yake damun mutum, idan yana da matsalar ulcer zai ji ƙirjin shi ya riƙe ko bayansa ko ya ji ƙafafuwan suna zafi. Kware kuwa akwai maganin ulcer sadida.
Ita fa ulcer da alamar akwai taurin kai, domin babu lallaɓawa da ba ta samu. Amma duk sanda ta yi niyyar tashi, miƙewa kawai take abinta.
Don maganin da na mata ya ci a ce ta tafi, amma ta ki tafiya.
To yanzu misali ki kaddara a ce mutum ce kamar ke, misali ku haɗu da ita, ya zaki mata kuwa?
Kai top, wallahi sai na kashe ta.
A hannu guda kuma, ko yaya matan da azumin ramuwa ke riskarsu za su kasance?
Gaskiya ina iya rabawa biyu. Yawanci na fi yin ranar Litinin zuwa Alhamis, amma bana wuce sati 2.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, ku dai kawai ku dakace mu, marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Yusuf Suleiman Ahmad.
Jam'iyyar APC mai mulki a nan Kano ta ƙara jaddada rashin amincewarta da sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar, wanda ya ba Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP nasara. Shugaban masu rinjaye na majalisar tarayya Honorable Alhassan Ado Doguwa shine bayyana hakan, wanda ya ce suna buƙatar hukumar zaɓen INEC din da ta maida zaɓen wanda bai kammala ba, wato inconclusive. Sai dai a hannu guda lauyan jam'iyyar NNPP Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzirci ya ce batun rashin amincewa da sakamakon zaɓen da jam'iyyar APC ta ce bata yi ba ihu ne bayan hari kawai, a dan haka a shirye suke don kalubalantar su da zarar sun je kotu. To anan kuma gidauniyar tallafawa raunana da tausayawa al'umma ta Impact Foundation da ke nan Kano ta buƙaci masu hannu da shuni da su tallafawa raunana, musamman ma a wannan lokaci da azumi ke ƙara gabatowa. Shugaban gidauniyar Malam Mansur Musa Gabari shine bayyana haka a zantawarsu da wakilin Manura Bello a Laraban nan, wanda tattaunawa ta mayar da hankali kan ayyukan gidauniyar, yana mai cewa yanzu haka an samu ƙarancin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a wannan lokaci da masu ƙaramin ƙarfin ke ƙara matuƙar buƙata. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ya kalli abin da ake cewa so tsuntsu ne, yakan tashi lokacin azumi ya dawo kuma bayan sallah, daga bakin Maryam Shehu Dalhatu.
Salam Baba Suda, ai mu muna bayan 'yan cewa so tsuntsu ne zai ta yi kafin azumi ya dawo bayan sallah. Sako daga Ahmad Muktar Bala'in Dabo. Sakon Ramata Alhassan Su'ad Sumaila kwacewa yake, so na gaskiya shine ka so mutum don Allah ba don abin hannunsa ba. Abdulaziz mai kankana kwacewa yake, 'yan matan yanzu ne sai da haka Baba Suda. Baba Suda, ai Ramadan basket na bana baya tsone mana ido, musamman na wannan zamanin za mu iya komai. Sako daga Muftahu da ke Wudil unguwar Makaɗa. Man si Wudil kwacewa yake, wallahi sai dai ta bar ni idan ba ni da dama ba zan yi ba. Bana goyon bayan 'yan maza masu guduwa saboda Ramadan basket. Zuciya tana son mai kyautata mata, daga Rabi'u Musa mai jarida. Auwal mai shayi daga jihar Kaduna kuwa cewa yake, shi yasa soyayya da ustaziya akwai daɗi, da ka ce za ka yi Ramadan basket sai ta ce subhanallahi, wannan bid'a ne ka bar shi.
Sannu Mero. Jigon rahotannin shirin namu na wannan rana kuma zai kalli yadda ulcer ta ga azumi ya taho, ita ma fa ta farka daga bacci, ta bullo ta ce tana nan daman ba tafiya ta yi ba, a fara shirin tarbarta kamar yadda aka saba. Mutane da dama da suka san daman suna da lalurar ta gyamban cikin ulcer suna fara tunkarar ta ko magani da zarar sun ga an doshi azumin Ramadan, saboda dai su ma su samu su yi cikakken azumin kamar yadda kowa yake yi, saboda gwaggwaɓan ladan da ke cikinsa. Ta haka ne za ka ga masu lalurar sun tashi tsaye tun daga gabatowar Ramadan ɗin, sun fara shiri da karɓar magunguna da kuma daidaita cimakarsu, saboda kada a tunzura ta, tun da dai ita sai da lallaɓa. An lallaɓa ɗin ma ya aka ƙare, balantana an yi biris da ita, ai sai abin da ka gani. Amma fa duk magungunan da ake ta sha da wanda ake yawo da shi a ajihu, da an ji mutsur-mutsur ko kusur-kusur na ciki, ko kuma an fara tallabe baya, ko kuma an fara yunƙurin amai, sai a buɗe ya afka magani a ciki domin a lallashi hajiya. Duk kayan daɗin nan, kayan maiƙo da na suya da abubuwan da suka danganci yaji ma ba a kallon su, duk dan gudun kada yaya babba ta tashi. Amma fa da alama ba ta jin waɗannan dabarun da kuma tausayin bayi, wato dai a taƙaice ba ta jin magana kenan. Tunda masu maganin gargajiya ma yawo suke layi layi, lungu lungu, suna bayar da magani suna shela a sifika. Duk saboda a tallafawa bayi masu cuta. Sun ajiye tallan maganin sanyin da suka saba, yanzu kuma an ɗauki na olsa, amma duk da wannan fa malama olsa ba ta ƙin tashi. Duk da wasu mun ji ana cewa fa wai fakewa suke yi da olsa ɗin, da an gansu suna ‘yan ciye-ciyensu, idan ka ce musu ya aka yi ne, ana azumi na ga kuma kana kai abu baka, sai su ce ai olsa ce ta tashi, ko kuma ka ji ana ai likita na ya hana ni yin azumi saboda chronic ce tawa. Yanzu sai kaga ta tashi. Kuma ka san idan ta tashi kwantar da ita akwai wahala, shi yasa nake taka tsantsan. Haka fa za ka ji suna cewa, kuma idan ka bibiya ba waɗanda suke da ulcer ɗin ta asali ba ne, kawai mafaka suke nema don su ci abincinsu hankali kwance ba kuma a tunanin makoma. Shi yasa muka jiyo mawaƙa ma har waƙa suka yi wa irin waɗannan mutanen.
Ciwon alsa, ciwon alsa, ragam da ragam gam rangyangam. Kaga ƙato dai ya kai ƙato baya maganar alsa a ciki, sai in azumi dai ya danno. Ciwon alsa, ciwon alsa. Da rana ya kwashi tuwo sosai amma baya azumi olsa. Ciwon alsa, ciwon alsa.
Jakadan Suda Mudirkata Alkasim Gano da ya ga hakan sai ya shiga cikin al'umma har ya binciko wasu masu lalurar ta olsa, kuma wannan bawan Allah ya bayyana masa yadda yake magance ta, inda ya ce shi fa ɓarin cikinsa ne yake mintsininsa idan tashi olsar ta tashi.
Idan kai maganin to sai ta ɗan kwanta, amma duba da yanayin ƙarfin mutane, wani yana da kuɗin da zai sha maganin turawa, wani kuma sai na gargajiya ba. To gaskiya
Kai yanzu wanne kake sha kenan? Tunda na ga kai ma kana da ɗan ƙarfi ƙarfin.
duka biyun ina sha gaskiya. Ina shan na turawa, ina shan na gargajiya, amma idan na sha ta kwanta sai na kwan biyu gaskiya ban sha ba.
Su ma marasa olsan a ɓangaren maza sun magantu, inda wani bawan Allah ya ce da zai ido biyu da ita ai sai ya kai ta ƙasa, ko da dai wani ya ce yana ganin ta zai arce a nakare.
Wallahi ina ganin ta in dai ta taho waje na gadan gadan, ai guduwa zan yi.
Gaskiya dai ba ni da ulcer. Abin da nake bi matakai wajen daƙile ta yunwa ce, to gashi kuma azumi za a shiga. Kawai dai muna ta addu'a kada Allah ya haɗa mu da ita daga nan har ƙarshen rayuwa. Gaskiya a yanzu a ce ulcer in mutum ce, in dai za mu ido biyu da ita, to gaskiya dai ko ni ko ita, kuma ko da ni ɗin ne ma gara ni ɗin, saboda ni zan iya ƙoƙari ko da mun yi ragas da ita mutane su ɗan samu sa'ida, saboda tana takurewa mutane sosai da sosai.
Haba bawan Allah, kai da zaka tsaya ku fafata ka cece mu baki ɗaya, ai ba zancen gudu. A ɓangaren mata masu olsa ɗin ma sun bayyana wa jakada Mudirkata Alkasim Gano, inda ta ce ta yi magunguna kala-kala amma ta ƙi rabuwa da ita.
Gaskiya ina shan magani sosai har na bature, sannan kuma haka yi ma na Hausa, amma dai still har yanzu wallahi bata tafi ba.
Shiru, tana da taurin kai kenan.
Gaskiya tana da taurin kai wallahi, don maganin da na yi mata ya ci a ce ta tafi amma ta ƙi tafiya.
To yanzu misali ki kaddara a ce mutum ce kamar ke, misali ku haɗu da ita, ya za ki mata kuwa?
Kai tab, ai wallahi ko ni ko ita.
Kuma aka samu aka sai tafi ƙarfinki.
To idan ta fi ƙarfi na sai ta kashe ni, dama yanzu tana shirin kashe ni tunda tana hana ni bacci. Wata ran haka zan kwana wallahi ban yi bacci ba idan baya na ya fara yin ciwo ko ƙirji har ƙafa ma tana kama mu. Yasa na ce in muka haɗu da ita Allah ba za ta ji da daɗi ba, ko ni ko ita, in ban kashe ta ba to sai dai ita ta kashe ni.
Jakada Adam Abubakar Indallahi kuwa ƙara zuwa ya wurin masu maganin gargajiya da suke yawo da lasfika domin jin koyaya akai, a yanzu suka karkata zuwa tallan maganin gyamban cikin maimakon na sanyi da aka saba ji, sai ya ce kowane abu da lokacinsa.
To ai da yake kasan yanayi ne ya sauya. Lokacin azumi wasu suna fama da cututtuka. To ba su tashi sai lokacin azumi. Idan kana da ulcer ka kana ci abinci yau da gobe kaga ba ta samu matsala ba. Amma idan ka daɗe baka ci abinci ba zaka ji ƙirjin kana zafi ko bayan kana riƙewa. Sai shine ga mutanen mu yawanci suna komawa sai da maganin ulcer lokacin azumi.
Sai su bar maganin sanyi da su.
Sai su bar maganin sanyi, maganin basir aje shi an sha ruwa.
Kuma akwai wani lissafi da zaka ji suna yi, ciwon menene sanyi ne, balle balle sanyi ne, ciwon kai shi ma ulcer yana da irin wani abuwa.
Eh, to ka a'a, gaskiya shi ulcer abin da yake damun mutum idan yana da matsalar ulcer zai ji ƙirjin shi ya riƙe ko bayansa ko ya ji ƙafafuwan suna zafi ko ya ji gaba gaba suna ciwo, to shine matsalar isarsa. Kware kuwa akwai maganin ulcer sadidan wanda ba ɗaci ba ne ba bauri ba ne, kana shan shi zaka ji salam zaka ji, to ba matsalan Allah.
Waɗansu sun ce wai ulcer fa ba wai warkewa take ba, wai sai dai ta koma baya abu.
A gaskiya ana samun sauƙi ai shi lamari kaga ai cuta ta Allah ce, to kaga ba za a ce cuta ba ta warke ba.
To amma duk wannan batu da ake yi, wasu daga cikin al'umma ba ma sa gane yaya ulcer take. Hakan ta sanya masanin lafiya Abdullahi Muhammad ya yi mana cikakken bayani kan cutar ta ulcer, inda a ciki yake cewa canza lokutan cin abinci na daga cikin abin da ke haifar da ulcer, amma fa ya ce shi ba shi da ita.
Mafi akasari in mutum ya zo yana da ulcer, zaka tambaye shi wanne irin yanayi yake ji, sannan zaka san wanne irin magani zaka ɗora shi, sannan zaka tambaye shi waɗanne irin magunguna ya sha a baya. Duba da irin waɗannan tambayoyi da zaka yi masa, zaka san wanne magani ne ya dace ga bashi, saboda at times wasu magungunan sukan zama resistant da mutum, ba lallai na ulcer ba, kowane magani in mutum ya fiye shan magani ko da yaushe, za ka ga magani zuwa wasu lokutan ya daina masa aiki. Sannan kuma da shawarwari kan abubuwan da zai rage ci kamar irin yaji, maiko da dai sauransu.
To ita ulcer tana da wasu yanunnuka ne kala-kala ne?
Eh, kowanne da yanayin yadda take zuwa masa. Wani za ga tana sa shi ciwon baya, wani ciwon jiki, wani jiri, abubuwa dai da dama sukan faru.
To, duka dai likitocin asibitin nan da na gargajiya sun ce ba su da wannan cuta. To duk wanda ke gudunta sai ya karkata ya koma irin waɗannan aikin. Kun ga a hakan za ka tsira, tunda dai ulcer tsoronsu take, ba ta kama su. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Kafin naku saƙon ya ƙara soga na babban jakada Ahmad Garzali Yakubu daga shafinmu na Facebook da Life M Kano.
To Bakori, Baba Suda ne fa ya zo da wani sha'ani kamar da yadda aka ji a jigon farko. Ya ce wai shin cutar gyamban ciki wato ulcer tana jin rarrashin da al'umma ke yi mata ta hanyar ɗaukar matakai da magunguna don karta tashi da azumi? Ko kuwa ba ta jin rarrashin idan azumi ya zo sai ta tashin? Wannan ita ce tambaya da Baba Suda ya yi. Kuma mun fara da ra'ayin Kamal Wai iyan ta ma yake cewa Allah ina ƙara gode ma, ina da wannan cuta ta ulcer wadda tana taso min a kowane lokaci, hankalina yana tashi, idan ku ta taso min har ka'ida ni take yi, ta sarƙaƙe ni, ta hana ni ko motsawa. Amma watan azumi da ya zo wallahi ban ƙara jin wata alamar ta ko kaɗan har ma dai a gama azumin. Yayin da Diyani Kabir ya fashe da dariya ya ce Allah sa mu dace, wata ko wani abu ya tuna oho. Shitu SYS ya ce gaskiya ni dai tawa tana ji, fatan dai Allah ya sa mu fara a sa'a amin. Sai ya da Nana Faruk take cewa ni tun kafin azumin ya tashi gani nan sai fama nake, sai kwalla ta zubo mata ta ce Allah ya yaye mana wannan cuta amin. Fatima Yu Usman take cewa Allah ya bawa kowa lafiya amin. Yayin da Mubarak MK Sheka yake cewa ni ma ita ce da ni a shekaran jiya ta tashi, sai ko ya rufe idanunsa ya kira kuma sunan Baba Suda. Awal Abdullahi Magashi cewa ya ko ta tashi ai sai mun yi azumin da yardar Allah, na fuskanci akwai shedaniya wato ita olsa kenan. Sana da muka ce alhamdulillah Baba Suda tunda nake bata taba tashi ba, don haka kullum nake gode wa Allah ba ta tashi idan ma azumin ya zo. Sa'ida Mani yarga yake cewa Baba Suda ai in dai azumi ya zo wallahi duk irin cutar da kake ana ɗan samun sauƙi duba da ana cikin wata na ibada. Allah dai ya ƙara mana lafiya. Za mu gargare da ra'ayin Jamil Abdulrashid Jibrin ya ce oho mata mu dai sai mun yi azumin mu cip cip. Allah dai ya sa mu dace. Masu raro, wasu daga cikin ra'ayinku kenan da kuka aiko akan wannan maudu'i da wasu da ya buɗe a wannan rana. Zainab Bakori gare ki.
Madalla da babban jakada. Muna fatan dai kai ba za mu ganka kana cin abinci ba idan mun tambaya ka ce mana ulcer ce ta tashi. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Duka dai akan azumin, a nan ma dai jakadiya Nafisa Ahmad ce ta yi duba akan halayyar wasu mutane da suke da shi na ƙin rama azumi akan lokaci, sai a yi ta jansa har Sha'aban, wanda daga shi kuma sai Ramadan da za a ɗauki azumin, kaga dai shekara kenan kana yawo da abu ɗaya aka.
Wannan ɗabi'a a mafi yawancin lokuta an fi samun ta ne ga mata, inda zaka ga suna ta dakon azumin ba tare da sun sauke shi ba, har sai wani watan azumin ya zo dab da zagayowa sannan za su rama shi maimakon su sauke nauyin da yake kansu tun da wuri. Wannan ta sa muka ji ta bakin wasu daga cikin mata a nan Kano, ko yaya suke ramuwar azumin nasu?
Wannan shekarar dai gaskiya na samu tun kafin ma tsakiyar Sha'aban ɗin nan na gama rama, duk da ma dai da yawa wannan karan. Amma dai akwai wani shekara da har sai ana kinga kamar irin yau ɗin Nan ana jajibir ɗin azumi na gama ramuwata.
Gaskiya wani baya tadda wani. Ina duba season ne da yanayi, kamar lokacin sanyi haka da lokacin damina na fi rama azumi. In Ramadan ya wuce ana wannan ruwan nan saman nan August, marka markan ruwan nan, a lokacin da ke rama azumi.
Ina yin ramuwa na kafin lokaci ya zo. Wani lokacin da wuri bayan sita Shawwal, wani lokacin kuma yanda na ga yanayi, kamar lokacin sanyi da ba za a sha wahala ba, amma jerawa nake yi.
Malam Ibrahim Abdullahi Bunkure, malamin addinin Musulunci a nan Kano, ya ce kamata ya yi mutane su dinga ramuwar azumin a kan lokaci.
Farko abin da ya kamata mutum ya yi shine ya rama azumin sa akan lokaci, saboda rayuwar nan ba a hannunsa take ba, kuma Allah subhanahu wataala an ka duba yayi mana umarni da mai gaggawa wajen yin aikin alkhairi. Amma idan mutum ya jinkirta azumin bai rama ba har sai da watan Sha'aban yayi, shi ma yayi, saboda hadisin da ya tabbata kana Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda, take cewa ta kasance ba ma ta rama azumin da sai a watan Sha'abana.
Ya kuma ƙara da cewa wanda ya bar azumin da gangan har wani azumin ya zagayo ba tare da ya rama ba, to bayan ya rama ɗin ma sai ya ciyar.
Idan mutum ya daddara ya kuskura da gangan ya bar azumi bai ba, babban magana ce wacce babban malamin nan ya faɗe ta, Sheikh Abdulazim bin Baz, yake cewa wajibi ne sai ya rama wannan azumi, sai ya yi kafara, kuma sai ya ciyar. Wannan shine abin da Malam bin Baz ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da ganganci a cikin addini.
To da fatan an ji kuma za a faɗaka. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Da fatan za mu gyara, tunda dai an ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, idan ya sha iska kun ga ba zai koma abin da ake buƙata ba. Allah ya sa mu dace. Ita ma dai jakadiya Salma Hamisu Musa zantawa ta yi da malamin addinin musuluncin nan da ke nan Kano, Sheikh Kamis Abubakar Nasidu Goron Dutse, akan mahimmancin bayar da sadaka a lokacin azumi da ma bayansa.
Lallai sadaka tana daga cikin abubuwa masu falala da suke janyo wa ɗan adam alkhairi a cikin rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗar ɗaya daga cikin falalolin sadaka cewa tana ɗaukewa ɗan adam musibu, tana yaye masa damuwa, tana kuma janyo masa haske da wadata a cikin rayuwa. Mafificiyar sadaka wacce tafi kowace lada da falala ita ce sadakar da mutum zai yi a cikin watan Ramadan. Domin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ban taɓa ganin mutum wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yawan kyauta da sadaka ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nas. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yafi kowane ɗan adam kyauta da sadaka. Ba za ka gane yanda yawan kyauta da sadakar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba sai idan watan Ramadana ya shiga. Yace da zarar watan Ramadana ya shiga, manzo Allah yakan yi kyauta ya sadaka kai ka ce yanda iska take bayar da kanta. Duniya babu abu mai saukin samu shina zaka ji shi irin iska. To haka kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallama take da sadakarsa ta Ramadan. Sannan kuma kunci da matsi da talauci da rashin takaddun kuɗaɗe a hannu, wanda lallai lallai ciyarwa a wannan lokaci takan janyo wa ɗan adam dukkanin alkhairi, takan yaye masa dukkanin sharri.
Madalla da Maman Sabra, Allah ya ba mu ladan da ke cikin wannan watan. Za kuma mu ƙara yin kome zuwa jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata mun tsaya ne a inda masaniyar ƙasa da yanayi Umma Ma'amun Bello, kuma malama a jami'ar Yusuf Maitama Sule, take bayani akan yawan da Allah ya halicci ruwa da shi a doron ƙasa. A wannan mako kuma za mu ji ko me yake faruwa idan aka ajiye ruwa yau da gobe ake neman shi a rasa.
Wato abin da yake faruwa da ruwa idan ya zuba a ƙasa, za ka ga cewa ya bi iska ko kuma ya ɓace baka gan shi ba, ko kuma misali a ajiye ruwa a cikin kwantena haka, to za ki ga quantity ɗinsa yana raguwa. To me yake jawo haka? Wannan ya danganta da shi kansa halittar ruwa, wanda yanda Allah ya halicci ruwa shine misali za mu iya kiransa ƙwayoyin halitta, abin da ake cewa molecules. To akwai a cikin atmosphere wanda yake kamar labule ne wanda Allah ya shimfiɗa shi ya duniya, wanda yake ƙunshe da nau'i na iska daban-daban, wanda kowace iska tana da amfaninta. To daga cikin wannan iska da take a cikin atmosphere akwai wanda ake kira hydrogen, akwai kuma oxygen. To daga cikin su guda biyun nan, hydrogen da oxygen, daga ciki aka samar da ruwa. Akwai atom, ƙwayoyin halitta guda biyu na shi iskar hydrogen da kuma ƙwayar halitta guda ɗaya na iskar oxygen. A turance ana cewa H2O, shine formula da take samar da ruwa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu Nafisa.
Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil, Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.